الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkan saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 16 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 29 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. A jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 105 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 106. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambayar farko yana tambaya dangane da mutanen da suke yin ayyuka masu wahala, waɗanda kuma ita ce sana'arsu da Allah ya kaddara su rayu a kai, kamar faskare, kamar irin waɗanda ake sawa a cikin ramuka domin haƙo ma'adanai. Idan azumi ya zo, wai gaskiya ne an yafe wa irin waɗannan mutanen yin azumin watan Ramadan ko ba gaskiya ba ne? Eh, akwai maganganu da malamai suka yi dangane da mutumin da Allah ya kaddara sana'arsa ta zanto cikin ayyuka na wahala. Kamar mu ce mutumin da yake haƙa rijiya, ita ce sana'arsa, sai ya fita yayi sannan ya samu abin da zai ci. Ko mutumin da yake ake sa su a ramuka domin haƙo ma'adanai, ita ce sana'arsa, in bai fita ba yayi ba zai samu abinci ba. Malamai suka ce irin waɗannan in suka kasa yin azumi sai su karya, bayan sallah sai su rama ko yin azumi ya wuce. Sannan ko in abin ya zanto kullum kullum aikin su kenan, to sai su ciyar a madadin yin wa'azi, a madadin yin azumi. Mutum zai iya samun wannan bayani tun daga cikin littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq. Mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da cewa akwai wata baiwar Allah da ta rubuto takarda bara wadda take gabatar da kuka a madadin da dama daga cikin mata waɗanda suke fuskantar matsaloli game da mazajensu, kamar matsaloli na yawan yawo da fita da rashin dawowa da sauransu, rashin dawowa gida akan kari, wanda a sakamakon haka har kai wa'azi a kai. To Allah ya karɓi rayuwarta kwana-kwanan nan, ba da ita muke yin wannan azumi ba. Da haka wanda ya rubuto takardar yake roƙon a yi mata addu'a, Ubangiji ta Allah ya ji kanta da gafara. Allah ya mata gafara, Allah ya ji kanta. Mijinta kuma Ubangiji ya masa canji na gari, yan uwanta kuma Allah ya ba su hakurin jurewa. Mutum ne ya saki matarsa suke uku, sannan kuma har yanzu suna tare, kuma har sun haihu da yara, menene matsayin zaman su a halin yanzu? Idan mutum ya saki matarsa suke uku a lokaci guda, to wannan dama akwai saɓani akai cewa shin ukun ne ko kuma ɗaya ne. Zance mafi inganci kamar yadda hadisi ya nuna cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi dan Abbas, wannan saki ɗaya ne. Amma idan mutum ya saki matarsa a lokuta daban-daban, ya sake ta ya mayar da ita, ɗaya kenan, ya sake sakinta ya kuma mayar da ita, biyu kenan, a karo na uku ya sake sakinta ya mayar da ita, to wannan la tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ba shi halatta a ce zai aure ta har sai ta sake yin wani auren na daban. Idan har irin wannan guda uku ne suka yi kuma suka ci gaba da zama a haka, to ya tabbatar shi da ita ba zaman aure suke ba, zama suke na zina. Kuma a irin wannan idan an sani, wanda ya sani sai ya kai su kara kotun musulunci dan a kira wasu a raba su ƙarfi da yaji, kotu ta raba su. Amfanin doka kenan kaga idan ana amfani da doka a ƙasa, musamman in dai doka ta Allah ce, mutum ba zai zo ya kare doka a zura masa ido a ƙyale shi. Kila makwabta ba za su iya raba su, kila iyaye ba za su iya raba su, amma kotu na iya raba su. Ina ba ta an fahimta. In har da gaske ne ya sake ta saki uku a lokuta daban-daban, to mafi kyau irin wannan su dai iyayenta ya kamata su ɗauke yasu. In ba haka ba su san cewa yasu ba gidan aure take ba, zina kawai suke ita da miji. Aulan wahidan babu wani saɓani akan wannan tsakanin abin da malamai suka faɗa. Idan kuwa sun kiji ko kuma sun jahilta, kai da ka sani sai kai maza ka faɗa masa ko ka ja hankalinsa. In ya ki sai ku kai shi kotu, idan akwai wani alkali wanda yake yi da gaske, ya kira shi ya ladabtar da shi ya raba su. Allah shi kiyaye. Mai wannan takardan kusan shafi biyu, zan dunkule abin da ya tambaya. Tambayar farko ya tambaya dangane da zakatul fitr. Zakatul fitr bayanin ta zai zo nan gaba idan muna dab da yin ta da izinin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan sannan kuma yayi dogon bayani dangane da abin da na karanta lokacin da muke kisar ƴaƴa guda biyu na Annabi Adam.
Wajen fassara faɗin Allah ta'ala watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihim. Mun yi bayanin cewa shi wannan wanda ya kashe dan uwansa, wato duk wani kisan kai da za a yi yau a ban kasa ta hanyar zalunci, to yana da kaso na wannan kisan, tunda shine farkon wanda ya sunnanta kisa. To shi mai tambayar abin da ke cewa na ce haka, hadisi ne cikin Bukhari, in baka manta ba na karanto hadisi. Manzon Allah ne ke cewa ma min nafsin tuqtalu zulman illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Babu wata rai da za a kashe yau bisa ga zalunci face sai wannan dan annabi Adam din yana da kaso na wannan rai da aka kashe a zalunci a ko ina ne a faɗin duniya, tunda shine farkon wanda ya fara sunnan ta kisa. Wannan hadisi ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi mai tambayar abin da yake da matsala akai cewa yanzu wannan ba zai zama ba kamar yayi kama da wata aqida ta kiristanci da suke da cewa wato akwai laifi na asali, wato original sin, kamar da ya rubuto laifin asali, yanzu bai zama wannan yayi kama da wancan aqida ba? A gaskiya bai kama da shi ba. Su kirista me suke nufi da wannan laifin asali? Abinda suke nufi da laifin asali, an ajiye annabi Adam cikin aljanna, an ce da shi kar ka ci bishiya, sai je ci. To wannan laifin da ya ci yayi kuskure. To tunda yayi kuskure, kuskuren ya shafi dukkan ƴaƴansa, kowa mai laifi ne a duniya gaba ɗaya. Ba a samu waraka daga laifi ba sai lokacin da aka haifi annabi Isa, bayan an zo an tsere shi, an gicciye su a aqidar su, jininsa da ya zuba ƙasa shi ne ya zama wankan zunuban. Da haka wanda ya yarda da wannan aqida to an wanke zunubinsa, wancan na asalin wanda ya gada daga annabi Adam. Wanda bai yarda da aqidar ba har yanzu zunubin na binsa. Kaga su kirista abin da suka ce ke. Kaga wannan karkatacciyar aqida ce, yana fata an fahimta. Babu alaka tsakaninta da wannan, babu alaka tsakaninta da wannan abin da muke magana. Wannan kisa ne a sararin duniya, ko manzon Allah ne ya ba da hukunci bisa ga haka. Duk wanda ya kashe wani ta hanyar zalunci to wancan din yana da laifi. Amma idan ka kashe mutum ta hanyar adalci fa, asalin magana da laifi balantana ce laifin ya shafi ka, sannan laifin ya shafi waɗanda suka yi kisa, bai shafi wanda bai kisa ba. Amma su original sin a wurin Kirista ya shafi kowa da kowa cikin ƴaƴan Annabi Adam, har mu da kai da mu da su yanzu duk muna cikin zunubin a aqida su kenan. Suka ce Annabi Isa ya bayar da ransa ne, an kashe shi don saboda ya ceci bil adama daga wannan laifi. Idan mutum ya yarda da wannan aqida to ya shiga cikin wanda za su shiga cikin wannan ceto sakamakon dagar jinin Annabi Isa. Wanda bai yarda da aqidar ko ba haka wani ba. To kaga mun karanta ko mu cikin suratul Nisa, asalan maganar cewa an kashe Annabi Isa ma ƙarya ce, babu. Su Yahudu da suka ce sun kashe shi, Allah ya kawo hikayar zancen kuma ya kareta su. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullah, faɗin su cewa mun kashe wato almasih shine Annabi Isa dan Maryam rasulullahi. Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allah ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Muka rawaito hadisi daga Ibn Abi Hatim wanda yake bayyana yadda Annabi Isa ya kirayi mutanensa lokacin da ya ji Yahudawa suna da ɗaya za su kashe shi. Yace da almajiransa, wane ne zai yadda a jefa kamannuna a tattare da shi, za a kama shi a kashe, amma sakamakon sa yana tare da ni a cikin aljanna. Ya maimaita wannan magana har sau uku, wani yaro yana tashi saurayi cikin samari, aka jefa kamanninsa jikin wannan, suka kama shi suka kashe, suna nufin Annabi Isa ne. Daga ƙarshe bayan an kashe su kasu kashe uku, waɗansu daga ciki suka ce ai Allah ne da kansa ya sauko duniya ya gama abin da zai ya koma sama, ko ba haka ba? Waɗanda su ne annasturiya, Nestorites kenan. Sai kuma waɗansu kuma suka ce a'a, ibnullahi ne ya sauka sararin duniya, wato ya gama abin da zai yi sannan kuma ya koma sama wajen babansa. Haka waɗansu suka faɗa a cikin aqidarsu, wanda su ne al-yaqubiyya, wato Jacobites. So daga nan gurin sai waɗanda suka ce bal huwa Abdullahi rasulullahi, bawan Allah ne, manzon Allah ne, waɗanda ake kiransu muwahhidun, wanda su aka yi ta kamawa ana ta kashewa a tarihin kiristanci har zuwa lokacin Fafaroma na 10 ko na 10 sha nawa ne, wanda daga shi ne aka samu wani gyara ko na makamancin haka. A taƙaice dai wannan original sin ya ci karo da abin da mu muka tabbatar, kar abin ya rikita maka ƙwaƙwalwa. Idan kana neman ƙarin bayani kuma to ka same ni kuma personally. Wannan kuma yake magana akan cewa wani attajiri ne ya sai babura ya ajiye a wajensa, yake sayarwa da ma'aikata da masu ƙaramin ƙarfi da yan acaba. Idan za ka saya kuɗi hannu za a sayar maka 72,000, amma idan kuma za a baka bashi za a sayar maka 75,000. Kamar da yadda rubuta, inda ban yi kuskuren karatu ba haka ya rubutu a nan gurin. Ko kuma in zaka saya ma da kaɗan da kaɗan da kaɗan, wato a kowane wata a rinka cirewa cikin shekara ɗaya ko cikin shekara biyu, to za a sayar maka akan kuɗi 90,000.
Amma idan kuɗi hannu ne 72,000. Amma in za ka riƙa biya da kaɗan kaɗan zai kai har 90,000. Me hukuncin wannan? Ai mun ansa irin wannan a baya cewa menene? Riba ne. Haka manzo Allah ya nasanta cikin hadisi, man ba'a bai'atayn fi bai'a falahu aw kasuhuma aw riba. Haka hadisin manzo Allah nuna wannan riba ce. Da haka dole ana sayar da kaya ne akan farashi ɗaya, sawa'un bashi ne ko kuma kuɗi hannu ne, ba bambanci. Mai tambaya ta kusa da ƙarshe ya faɗi sunansa, ba na so in faɗi sunansa saboda wata hikima da zan abin nan zan gaba. Ya rubuta cikin harshen Turanci, yana cewa yana babban abin da ya ja hankalinsa shine abin da nake faɗa cikin tafsiri ya sha bamban da abin da musulmai suke aikatawa a aikace. Wannan sai ba shi damar ya fahimci cewa musuluncin daban, ayyukan waɗansu daga cikin musulmi kuma daban. Wannan yana da kyau da ya samu wannan fahimtar. Yace shi ba musulmi ba ne ba, amma kullum yana zaune a gindin NTA tun daga ƙarfe 11 har sai an kashe shi da iyalinsa gaba ɗaya. Dan saboda haka idan abin nan nake faɗa shi ne hakikanin addinin musulunci, to shi ya alƙawalin zai musulunta bayan azumi ya wuce. Har ya nemi cewa idan zai yiwu musadu, farko dai zai iya baka nambar waya ta, zaka iya rubutawa ka yi contacting dina for more details and explanation. Ya namba ta waya da zaka iya samu na, zaka iya samu na a 080 080 23 60 60 41, 23606041. Zaka iya samu na akan wannan waya din. Zan so mu tattauna ko mu sadu, kuma na gode ƙwarai da wasiƙar ka, Allah saka da alkhairi. Abin da yasa na ansa da Hausa, shi ma yana jin Hausa, in ba jin Hausa me zai sa sai gindin talabijin tun da ƙarfe 11 da sauransu. Wannan kuma roƙo ne suke kan cewa da Allah suna so in roƙa musu alfarma Malam Sa'idu ya musu sauka ta Alqur'ani a kaset. Ce suna jin daɗin karatunsa amma kuma ba su da kaset ɗin sai na cikin kira'a. To wannan ina jin ku ne za ku yi tsari sai ku samu Malam Sa'idu. Idan tsarin ya zama ingantaccen tsari da za a iya rikodin, shikenan. Amma rikodin mai tsari sosai da sosai wanda idan an yi jama'a za ta iya amfanuwa da shi, ina ga zai taimaka sosai da sosai. Kuma na tabbatar idan har aka yi haka din Malam Sa'idu ba zai gida. Mun tsaya a ƙarshen aya ta 105 cikin suratul Ma'ida a jiya, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 106. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, shahadatu bainakum, shaidar da za ta wanzu a tsakaninku, idza hadara ahadakumul maut, Idan alamun mutuwa suka zo wa ɗaya daga cikin ku, hinal wasiya, yayin da ya so yayi wasiya, ithnani zawa adalin minkum, shaidu biyu ne ake buƙata ma'abuta adalcin cikin ku ko musulmi ko mummune, aw akharani min ghairikum, ko kuma a samu waɗansu shaidun guda biyu da ba ku ba, ma'ana waɗanda ba musulmai ba, cikin yahudu ko cikin kirista. An gane ko? Shaidu guda biyu din min ghairikum, waɗanda suke ba ku ba, in antum darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a cikin ƙasa, wato kun yi balaguro kenan, fa asabatkum musibatul maut, sai musibar mutuwa ta same ku. Haka za a yi ai shaida. Wato yadda abin yake shine a nan gurin, mutane ne suke cikin tafiya, yan kasuwa, ayarin yan kasuwa, daga nan sun tafi Kano, daga nan sun tafi Yaounde ko Kwatano ko wata ƙasa, ko sun tafi China ko Japan dan sayo kaya, su biyar ko su shida, sai ɗaya daga cikin su alamun mutuwa suka zo masa, cuta ta kama shi, ga alama ta ajali ce, ya ɗebe tsammanin ba zai kai labari. Kuɗin da ke hannun shi sai tattara yake son ya bayar, yayi wasiya cewa a kawo wa iyalinsa. Ubangiji ta'ala ya ce to lokacin da zaka yi wasiya din cewa ga kuɗin ka kai wurin iyalinka, a samu shaidu guda biyu cikin musulmi, shaidun nan guda biyu su zama adalai. To amma kaga samun shaida guda biyu adalai a halin tafiya abu ne mai sauƙi ko mai wahala? Abu ne mai wahala. In a halin zaman gida ne cikin taro da yawa ka yi ta bincikawa har ka samu, amma a halin tafiya ina za ka samu adalai guda biyu? Amma idan an samu to shaidu guda biyu, sai ka danka dukiyarka, wani ga kuɗi na, wani ga takardu na bayanin kaya da na saya, an sa kwantena kaza, za su sauka a Lagos, za su sauka a Kwatano lokaci kaza, ko adadin motoci kaza, sannan wannan dukkan shi a baiwa gidana ko iyalina, dukiya ce ta magada bayan mutuwa ta, in ta Allah ta kaya yadda abin zai kasance kenan. Sai ka samu shaidu guda biyu, gashi ka ba wani, ga shaidu guda biyu adalai. Shine ma'anar shahadatu bainakum, shaidar da za ta wanzu a tsakaninku, da za ta wakana a tsakaninku. Idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku, ba wai mutuwar ba kanta, alamun ta suka zo, dai idan mutuwa ta zo ai ya riga ya mutu kenan, amma alamun mutuwa suka zo wa ɗaya daga cikin ku, hinal wasiya, kuma ya so ya wasiya da dukiyarsa, shine itnani, a samu shaidu guda biyu. An gane ku? Zawa adalin minkum, waɗanda suke ma'abuta adalci, aw akharani min ghairikum. In an nemi shaidu guda biyu musulmi an rasa, sai a yaya? Sai a samu shaidu guda biyu waɗanda ba musulmi ba, wato kirista ko yahudu, ahlul zimma, cikin waɗanda kuke zaman amana, sai a nemi mutum guda biyu. In antum darabtum fil ardi, to amma hakan zai faru ne kadai in antum darabtum fil ardi, in kun yi tafiya a ban kasa, kun yi balaguro, fa asabatkum musibatul maut, sai musibar mutuwa ta zo. To a nan ne an nemi shaida musulmi an rasa, sai a nemi wanda ba musulmi ba ya shaida. Amma in banda nan babu inda wanda ba musulmi ba yake yin shaida ta fuskar nassi, sai dai ta fuskar kiyasi. Ina fata an fahimci wannan. Sai Ubangiji ta'ala ya ce me? Tahbisunahuma min ba'di salati, za ku tsayar da shaidun guda biyu su bayar da shaida ne bayan an kammala sallah. As-salati, waɗansu malamai suka ce alif da lam a nan al-ahadiyya ce, wannan na nufin wata sallah sananniya, ita ce la'asar, dan ita ce as-salatul wusta da Allah ce hafizu ala salawati was-salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Manzon Allah ya fassara ta cikin Sahih Bukhari cewa ita ce sallar la'asar, dan ita ce mafificiyar sallah a cikin salloli biyar. Me hikimar a tsayar da shi a lokacin sallah ko bayan sallah? Saboda duk musulmi ya san girman lokacin, zai ji tsoron yayi ƙarya a lokaci mafi tsada a cikin musulunci, a lokaci mafi daraja a ce kai ƙarya a wajen. Wato akwai 'yan kasuwa irin na da waɗanda sun yarda su rantse da Allah a wani lokuta, amma banda bayan la'asar. Eh, su rantse da Allah bayan la'asar suna ganin kai ba wanda zai wa kansa wannan gangancin, saboda kimar lokacin da tsadar lokacin aka yi kure ka rantse kan ƙarya, ba ai ba karaman illa ka jawo wa kanka. To shine sai aka ce tabi suna huma min ba'da salati, ku tsayar da su lokacin da su ba da shaida ana gab da kammala sallah. Alif da lam ya zama al-ahdiyya. Wadan suka ce alif da lam din al-jinsiyya ce, yani ayyi sala, ayyi salatin kana, ku tsayar da su bayan kowace sallah ce, sawa'un sallah azhar ce, sallar la'asar, saboda in musulmi ne in ma kirista ne, ai ya san akwai sallah cikin addinin sa, wancan addinin na asali wanda ba a karkata ba. Saboda haka zai kimanta wannan lokaci ko ya ga darajarsa, ko nemi ba da shaida a lokacin da yana ganin kiman lokacin ko girman sa, za a fi tsammanin ba zai karya ba ciki. Fa yuqsimani billahi, sai su rantse da Allah, inir tabtu, in har kun yi shakka game da su, la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba, Za su rantse da Allah suna masu cewa la nashtari bihi thamanan, wallahi ba za mu musanya Allah da wani dan farashi ba na duniya, wai mu ci dukiya haka kawai mu rantse da Allah kan ƙarya mu yi magudi, ba za mu taɓa yin haka ba. Walau kana za qurba, ko wanda za mu bayar da shaida ɗin nan game da shi ya zanto ma abucin kusanci ne. Wala naktumu shahadatallahi, da dai ba za mu ɓoye shaidar Allah ba. Malamai suka ce an jingina shaida a nan, an ce shaidar Allah saboda Allah yana cewa ku tsaye da shaida don Allah, wa aqimu shahadata lillahi. Shine ma'anar la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba wala naktumu shahadata Allah, ba za mu taɓa ɓoye shaidar Ubangiji ba. Inna idan, lalle mu idan in har ko muka ɓoye shaida din ta Allah da gangan muka ɓoye muka faɗa abin da ba shi ne ba, lamin al'asimin, muna cikin masu laifi, muna cikin masu zunubi da kuskure. Ta yaya za mu yi haka? Sai Allah ce fa in usira ala annahum istahaqqa ithman, fa in usira ala annahum istahaqqa ithman, fa in usira, idan an gano an leko ala annahuma, a bisa ga cewa su masu shaidan nan guda biyu waɗanda ba musulmi ba, istahaqqa ithman, sun cancanci zunubi, ma'ana abin da suka faɗa ba haka shi da take ba. Ma'ana an san mutum ne da kuɗi da yawa, idan ya tashi fita zai je China ko zai je Hong Kong ko Japan ko America wajen kasuwancinsa, wani lokaci yakan canji daloli dala miliyan 1, wani lokaci dala 100,000, dala 200,000, sai suka kawo dala 10,000 suka ce abin da ya wuri kenan. To kaga wannan alamu sun nuna cewa sun koyi wani abu, domin duk wanda suka san hulɗarsa ta kasuwanci sun san kuɗin da suka ambata ɗin nan bai kai rabin abin da ya saba fita da shi ba daga shekara 2 zuwa yanzu. Suka ce ai mu abin da muka sani kenan. To kaga a nan gurin usira ala annahu mustahqaish, an gano cewa sun cancanci zunubi kenan, ma'ana sun ɓoye laifi kenan. To me za a yi irin wannan yanayi? Fa akharani yaqumani maqamahuma, sai a nemi mutum guda biyu su tashi su yi shaida a madadin waɗancan. Min allazina istahaqqa alaihim al-awliyan, daga cikin waɗanda suka cancanta, wato cikin danginsa kenan, su ci gadansa, mafiya kusanci daga cikin danginsa, sune auliya ne mafiya kusanci guda biyu. Fa yuqsimani billahi, su tashi su rantse da Allah su ce la shahadatuna ahaqqu min shahadati ma, muna rantsuwa da Allah shaidar da za mu yi ko rantsuwar da za mu yi yanzu ta fita su. Wa ma atadina, kuma wallahi ba mu yi ƙetare iyaka ba, ba mu yi ta'addanci ba. Inna idan lamina zalimin, lalle mu idan in ko da mun ƙetare iyaka ko mun yi ta'addanci, lamina zalimin, da mun zama cikin azzalimai. Abin nufi waɗancan guda biyu sun zo sun ba da shaida, wanda su ne suka haɗu da mamaci kafin ya mutu, suka zo da kuɗi suka rantse, suka ce ga abin da ya bari kenan, dala 5,000 ce a kawo iyalinsa ko dala 10,000. Su ko danginsa da suka san hada-hada shi da jarinsa sun san mafi karanci yana fita da dala 100,000, wani lokacin dala 100,000, wani lokacin dala 500,000. Ya za a kawo dala 10,000 ko dala 5,000 sai da? To a irin wannan, in ku cikin dangi kuna da tabbas ɗin wannan mutumin ƙarya yake yi ko ƙarya suke masu shaidan nan guda biyu, sai ku wari mutum biyu daga cikin ku su je kotu ga alƙali su rantse da Allah su ce wallahi tallahi mun tabbatar waɗannan ƙarya suke, wallahi tallahi shaidar mu tafi cancanta a karɓa sama da shaidar waɗancan. Me hujjar ku? A mu muna da karina, muna da alamomi na zahiri, mun san ƙarfin dan uwanmu, mun san ƙarfin jarinsa, mun san daga shekara 2 ko 3 zuwa yanzu ga abin da yake fita da shi. Abin nan da suka faɗa bai kai ɗaya cikin uku na abin da yake fita da shi ba, da haka ƙarya suke. Ko da fitar da zai ma ai wani ne ya taya shi suka yi canji, ko wani ya kawo masa canji, dala kaza ya fita da ita, ko dala kaza ya transfer ɗinta zuwa bankunansa a waje ko account ɗinsa a waje, da yaya za a zo a ce kaza kaza kaza. Kaga sai suka rantse da Allah, la shahadatu ma ahqqu min shahadati ba, wallahi shaidar mu ta fi shaidar su. Wa ma atarina, kuma wallahi ba mu yi musu kage ko ta'addanci ba. Inna idan lamina zalimin, inda ko mun yi ta'addanci ko kage to ai mun zama cikin azzalimai kenan. Ina fata an fahimta. Wannan za a kawo shaidun nan guda biyu da za su yi rantsuwa daga cikin dangin mamaci idan abin da waɗancan suka faɗa ba alamun gaskiya a ciki. Amma in abin da suka faɗa ba da kawai alamun gaskiya, za a nemi kuma ne zuwa kare ta? Ba a neman haka. Wato kaga kenan idan dama ana tsammanin ya fita da dala 100,000, suka zo suka ce ai dala 100,000 ya fita da ita. Ina ba za mu fahimta. Kaga a nan gurin kai tsaye babu wani abu cewa a kare ta su, za a karɓi da su. A ya fita da dala 100,000, suka zo suka ce dala 95,000 ce, 97,000 ce, 93,000 ce. Zuwa za a iya ɗaukan wannan abin da aka rasa na biyu, uku, huɗu, biyar, kila ya kashe ne wajen ɗan hidimomi da kwanan hotel da cin abinci, hankali zai iya karɓa. A nan gurin ma ba buƙatar abin nan. Amma su zartare daga 100,000 bai dawo 5,000, kaga dole za a yi sun jefa shakka.
Ina fatan kun fahimci hikima. Wato kaga hikima ta addinin musulunci wajen tsare haƙoƙin mutane. Ko da a cikin halin tafiya wato mutum wani abu ya kama shi, to sai ya wasiya. Idan zai wasiya sai ya samu shaidu guda biyu waɗanda suke adalai. Idan bai samu ba to sai ya samu koda waɗanda ba musulmai ba a sa dan dai a samu haƙƙin. Kila ka ce to ai idan an sa waɗanda ba adalai ba ko an sa ma waɗanda suke ba musulmi ba su je su yi ha'inci wajen shaidar nan, su rage wani abu, to da su rage da yawa da su rage wani abu a ciki da sai an rasa dukiyar gaba ɗaya, wanne bi ba gara samu ba ko yaya ne? Alal akalli dai wato musulunci yana bayar da kariya ga dukiyar dan adam a lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa, kuma dukiyar wato magadansa. To wannan shine abin da ayoyin suke nufi a fukace. Amma ga wani hadisi cikin Bukhari wanda karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce kharaja rajulun min bani Saham ma'a Tamim ibn Dari wa Adi ibn Badda. Wani mutum cikin kabilar Banu Saham ya fita tafiya tare da Tamim ibn Dari, an gane ko, da kuma Adi ibn Badda. Famata Sahami, wancan bawan Allah sai ya rasu, shi wannan dan kabilar Banu Saham, bi ardin laysa biha muslim, a wata ƙasar da ba musulmi a wajen. Falamma qadima bi tarikatihi, yayin da Tamimu Dari da Adi ibn Badda suka dawo gida da gadansa da dukiyarsa, faqadu jaman min fiddatin muqawwasa min dhahab, sai aka samu wani adadi, wani turarren abin nan ne, azurfa mai tsada, aka nema cikin kuɗin aka rasa, babu ita. Yan uwansa kuma sun san ya fita da ita, amma da waɗannan suka tashi dawo da dukiyarsa sai suka dawo da komai, amma babu wannan a ciki, babu wannan azurfa din a ciki. Fa ahlafahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce ku rantse da Allah wannan ita ce dukiyar. Suka rantse da Allah cewa wannan ita ce dukiyar, babu kari babu rage. A cikin har akwai Tamimu Dari. To amma Tamimu Dari a lokacin, kamar yadda wata ruwaya ta nuna, bai musulunta ba, an gane ku. Fa halafa, suka rantse, wato suka rantse cewa wannan ita ce kaɗai dukiyarsa. Summa wujida aljamu bi Makkata, sannan daga baya, ka san idan aka ce ga wani turaren gwal da ya kai nauyin gram kaza, labarin sa zai yaɗu a Maiduguri a gidan wa yake, kuma in yana shiga hannun irin goldsmith nan dole za a sani cewa ai gold din gidan wani an kawo an auna, ko matar wani ta kawo, ko kanwar matar wani, ko ba haka ba. Dan da sai aka ji labarin wannan turarren azurfa a Makka, cewa ai ga ta an samu wannan azurfar a Makka. Faqalu, aka tambaye mutanen Makka, daga ina kuka samu? Suka ce ibta'anahu min Tamimin wa Udai, ai mun saya ne daga hannun Tamimud Dari da Udai ibn Badda ko Adi ibn Badda. Fa qama rajulan min awliya as-sahmi, sai mutum guda biyu suka tashi cikin dangin wancan mamaci, suka zo wajen manzon Allah, fa halafa, suka rantse da Allah, la shahadatuna ahaqqu min shahadatihim, wallahi shaidar mu, masaniyar mu game da cewa wancan azurfa ta dan uwan mu ce, shine yafi cancanta a yadda da shi sama da abin da suka kawo na kuɗi suka ce shikenan abin da ya bari. Wa innal jama li sahibihim, suka rantsa cewa wannan azurfa ta dan uwansu ce. Qala Abdullah dan Abbas ce wa fihim nazalat hadhihi al-aya, game da su ne wannan aya ta sauka, ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnani dhawa adlin minkum aw akharan min ghayrikum ila akhir al-ayat. Ina jin wannan hadisin ya ƙara fito mana da abin fili. To sai aya ta gaba, Allah ce.
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم، واتقوا الله واسمعوا، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ubangiji ce zalika, abincin da aka ambata muku a baya na hukunci, adana an yi atu bi shahadati, shine yafi kusantar da mutane da su kawo da shaida, su zo da shaida ala wajhiha, a bisa ga yadda take. Idan sun san cewa idan sun kawo shaida za a tsayar da su su rantse da Allah haka abin yake, kuma a wani lokaci daga cikin lokuta masu girma a wajen su. Idan sun san cewa in sun ba da shaida kuma aka gano akwai ƙarya, shari'a ta bayar da dama dangin mamaci su tashi su rantse cewa shaidan nan akwai ƙarya, ga abin da muke tsammani. Idan har shaidu sun san da wannan, adana an yato shine yafi kusatar da su su zo da shaida ɗin nan ala wata ya yadda take. Dan mutum ya san yayi ƙarya ma, to shari'a ta bayar da damar a zuwa ƙarya ta shi. Aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, ko wannan shi yafi kusanta su su ji tsoron an turadda aymanun ba'da aymanihim, a mayar da wannan shaidar bayan sun tsaya sun bayar da ita, a ce ba za a karɓa ba dan ga alamu da suka nuna ƙarya kuke. Allah ce wattaqullaha wasma'u, Ku tsoraci Ubangiji sannan ku saurari abin da ake faɗa muku saurare na basira da ji. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin, Ubangiji baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Sai Allah ce.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Yawma yajma'u Allahu ar-rusula, tunawa mutanen ka ranar da Allah zai tara manzanni, fa yaqulu ma za ujibtu, sai ya ce da su da me aka ba ku ansa, me mutanen ku suka ba ku ansa lokacin da kuka kiraye su zuwa ga musulunci. Qalu, sai manzanni gaba ɗaya su ce la ilma lana, ba mu da masaniya, innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne al-allam mafi sani, sannan allamul ghuyub lalle kai ne masanin abin da ke fake. Wato ranar da za a tara manzanni ita ce ranar tashin kiyama. Malamai suka ce an ce ranar da za a tara manzanni bayan ko rana ce ta tara dukkan mutane, saboda me? Tunda Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar ita ce ranar da zai tara kowa. Innakum lamajmu'un, gaba ɗaya lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum, wato za a tara ku zuwa ga rana ta wani lokaci sananne. Zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud, yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Amma a nan sai aka ce yajma'u Allahu ar-rusul, Allah ya tattara manzanni. Saboda me? Manzanni su ne shugabanni, kowa ba shi kadai zai zo ba, da dukkan mabiyansa zai zo. Daidai yake da ka ce ranar da Allah zai tara mutane, to amma manzanni a su ne zababbu cikin mutane, da haka idan an ambace su sauran sa biyo baya. Fa yaqulu ma za ujibtu, a tambaye su me aka ba ku ansa. Malamai suka ce sigar tambayar ya kamata a tambaye shi wanda aka turawa manzan me ka ba da ansa, amma ba za a tambaye manzo me aka baka ansa, da sai a tambaye wanda manzo ya je wajen shi wace ansa ka bayar, kamar yadda suratul Qasas ta ambata, wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin fa amiyat alaihim al-anba'u yawma idhin fahum la yatasaalun. Ma'ana a tambaye su wace ansa kuka bai wa manzanni. Amma a nan hikimar ɓoye mabiyan a ambaci manzannin, wato dan a kunyatar da mabiyan, cewa in kuma biya an tambaye ku kila ku yi ƙarya ko, to su manzanni da aka ƙaryata su kuma sai su ɓoye cewa an ƙaryata su, ba za su ɓoye ba. Kalu, sai manzanni su ce la ilma lana, ba mu da masaniya. Ah, yaya manzanni za su ce ba su da masaniya bayan duk manzan da aka ansawa ya san an ansa masa, wanda aka kafirce masa ya san an kafirce masa. Waɗansu malamai suka ce tashin hankalin ranar tashin kiyama ne zai mantar da su ma cewa an ansa ko ba ansa ba, da haka kawai a kiɗi masu ke kawai sai su ce la ilma lana. To in ya kai manzo cikin manzanni na Allah zai ce la ilma lana, ba mu sani ba, ina ga sauran mutane waɗanda suke ba manzanni ba, mu kuma wace ansa za mu bayar, wace irin kaduwa, wani irin rikicewa, wani irin tashin hankali dan adam zai samu kansa a ciki. Kaga ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ba ƙaramin kidimuwa ba ne mutum zai samu kansa a ciki. Waɗansu malaman suka ce a'a, ai abin da manzanni suka sani a nan gidan duniya galibin sa ba yaqini ba ne ba, suna gina sani ne bisa ga zanto mafi rinjaye. Yanzu idan ka zo ka furta kalmar shahada zan ce mummuni ne, kuma zan iya rantsuwa kai mummuni ne, amma 100% a'a, abin da na sani na zahiri, amma zuciyarka ban sani ba, zuciyar shi ban sani ba, kai ma baka santa zuciyar ba. To kaga wannan ilimi ne na zato wanda da shi Allah ya ce mu mu'amalanci junan mu da shi, ba yanda zai wani kalmar shahada in kare ta shi, Har sai in na ga a zahiri yayi abin da ya warware ta. Sannan babu yanda za a yi wani na kafirci in kyautata masa zato har sai in ya zo yayi kalmar shahada daga baya. To a nan gurin wannan mu'amala da muke ginawa, ai muna ginawa ne akan zahiri, a bisa ga zato mai rinjaye, ba bisa ga yaƙini ba. To abin da zai faru a lahira kuma abu ne haqa'iq, wato ba zunun ba ne ba, haqa'iq ne, al-yaqiniyat ne, ba zace-zace ba ne ba, yaqini ne tabbas. To tunda an tashi a lahira ranar da babu zato sai tabbas, shi yasa sai manzanni ba su gina hujja, ba su gina hukunci ba akan zato irin yadda suke a duniya, sai suka gina shi akan da shine hakika. A hakika ne ba mu sani ba, la ilma lana. Ina fata an fahimta. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu. Ubangiji ce iz qala Allah ya Isa, tuna lokacin da Allah zai ce ya kai Isa ibn Maryam dan Maryam, uzkur ni'mati alayka, tuna ni'imata akanka, wa ala walidatika, da kuma ni'imar da yawa mahaifiyarka, na yi wa mahaifiyarka, iz ayyatuka bi ruhil qudus, yayin da na karfafe ka da ruhi mai tsarki. Ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril. Annabi Isa yana tafiya a ban kasa, mala'ika Jibril ke masa zagi suna tafiya tare. Shine ayyatuka bi ruhil qudus, na karfafe ka da ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibril yana tare da kai. Akan ce da mala'ika Jibril ruhul qudus, akan ce kuma ar-ruhu bil alif wal lam ba tare da an yi idafa din sa. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu, an gane ko? Ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, an gane ko? Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Ma'ana dai ar-ruhu mala'ika Jibril kenan, haka ruhul qudus ko mala'ika Jibril kenan, ruhul qudus. Ina ba ta an fahimta. Dan haka akan ce kuma ar-ruhul amin, nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Sannan ni'imar da na yi maka kai da mahaifiyarka yayin da na karfafe ka da mala'ika Jibril. Tukallimu an-nasa fil mahdi, daga cikin dangin ni'imar kana yawa mutane magana fil mahdi lokacin kana cikin zanan goyo, jariri wanda ba saba jariri yayi magana ba. Wa kahalan, kuma ka zo ka ci gaba da yin magana lokacin kana gwarzan namiji dan shekara 33, 30 zuwa 33 kahal kenan, wato mai hankali mai cikakkiyar basira. Ina fata an fahimta. Wadanda sun ce sai an kai shekaru 40 ake zama kahal, wato mutum ya zanto balagal ashud walamma balaga ashuddahu. To amma annabi Isa alaihi salam, Ubangiji ta'ala ya bashi damar yin zance lokacin da yake cikin zanen goyo da kuma lokacin da yake babba, kuma kimar zancen da tsadar shi da darajarsa iri ɗaya. Ba bambanci tsakanin zancen yarinta da zancen bayan ya girma. Duk zance ne yake na manya wanda yake akwai ƙanshin annabci a cikin zancen, akwai ƙamshin manzanci a cikin zancen, ba yarintaka, ba shirme, ba shababa, ba saunanci da gidadanci. Shine tukallimun nasu fil mahdi wa kahala. Wa idza allamtuka alkitab, tuna lokacin da na koyar da kai rubutu, dan alkitab yana zuwa da ma'anar littafi, yana zuwa da ma'anar rubutu. Wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum, ay katabahu Allahu kitaban, Allah ya rubuta shi matuƙar rubutawa, ya zartas matuƙar zartas. Aka ce kataba yaktubu kitaban ko kataba yaktubu kitabatan, dukkan su ana nufin rubutu. Allamtuka kitaba, na koyar da kai rubutu, wato yana daga cikin abin da Annabi Isa ya iya rubutu ba tare da wani malami ya koya masa. Zai rubutu layin a miƙe ba tare da a karkace ba, yadda muke in muna koyar rubutu zai karkace ko shi nashi a miƙe yake. Allamtuka kitaba kenan. Wal hikima, na sanar da kai hikima. Malamai suka ce hikima nan gurin shine alkalamul layyin, zance mai laushi. Wadan suka ce alhikmatu huna wada'u kulli shay'in fi mawdi'ihi almunasib lahu, sanya kowane irin abu inda ya dace da shi. Waɗansu mutane suka ce abin da ake nufi da alhikima shine at-tamyiz baina tariqil huda wa tariqid dalal, rarrabewa tsakanin hanyar gaskiya da hanya wadda take tabbata. To na sanar da kai wannan wa Taurata, kuma na sanar da kai at-taura tare da cewa ba littafin ta ba ne, littafin manzon da ya riga ka. Wal injila, na kuma koyar da kai Linjila, littafin da kai ne ka samu. Wannan duk idayar ni'ima ce Allah yake wa Annabi Isa alaihi salam. Wa iz takhluqu min at-tin, tuna lokacin da kake surantawa min at-tin daga tabo, ka ɗauki tabo ka suranta shi ka hay'ati tsairi, kama da tsuntsu, ka yi fuffuke, ka yi kafafuwa, ka yi kai, ka yi hanci da tsinin baki irin na tsuntsu. Bi izini, da izini na kai haka. Fatan fuku fiha, sai ka yi busa cikin wannan taban, fatakunu tsairan, sai taban ya rikide ya zama tsuntsu, bi izini, duk da izini na. Wa tubri'ul akmaha, kuma ka warkar da wanda aka haifa da makantaka.
Ka san likitoci sun yadda idan mutum a duniya ya samu makantaka akwai yiwuwar kila a warkar da shi, amma wanda aka haife shi na makaho baya warkewa. To amma Annabi Isa yana daga cikin mu'jizar da Allah ya danka a hannunsa, zai warkar da makaho wanda aka haifa yana makaho, wal abrasa, da mai ciwon zabaya wanda fatar jikinsa ta canja daga launin da aka saba gani a jikin sauran mutane. Bi izini, duk wannan kana yin sa da izini na. Wa iz tukhrijul mauta, tuna lokacin da kake fito da matattu daga cikin kaburburan su. Ba wai kawai fitowa ya haka ramin ba ya fito da su, wannan masu satar likafani ma ya suna haka rami su fito da shi, ba wannan Allah yake nufi ba. Abin da yake nufi busa musu rai, an gane ko? Dan a can wurin cikin suratu Ali Imran ce wa uhyil mauta, ina rayar da matacce bi idnillah, wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin. Ali Imran kenan. Amma nan tukhrijul mauta kaga shine uhyil mauta dake can gurin, rayar da matattu kenan. Shi ma bi izini, duk wannan da izini na kai. Wa iz kafaftu bani isra'ila, tuna lokacin da na kare bani isra'ilawa anka ba su samu kaiwa gare ka ba, sun taho da nufin su yi maka ta'addanci ko su kashe ka, sai na kare su na hana su, na baka tsaro na musamman. Iz ji'tahum bil bayyinat, yayin da ka zo musu da hujjoji da ke nuna kai manzo ne, su kuma suka karyata. Fa qala allazina kafaru minhum, waɗanda suka kafirta din cikin su suka ce in haza illa sihrun mubin, ai wannan din da aka faɗa ba komai ba ne face sihiri mabayyani. Tuna duk waɗannan al'amura gaba ɗaya. Ina fata mu fahimta. Waɗannan dangi ne na ni'imomi da Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Isa. To abin tambaya a nan, wannan ni'ima ce da aka yi wa Annabi Isa shi kadai, ko mahaifiyarsa ta yi tarayya da shi? Ai ba to bace ba an tsare na jimala ko ba haka ba? Eh ko a'a ko ba haka ba? Malamai suka ce ni'ima ce ta Annabi Isa. To amma me hikimar ambatan mahaifiyarsa a ciki? An gane ko? Dan Ubangiji ta'ala ya ambaci mahaifiyarsa a ciki, ya ce uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyatuka bi ruhil qudus. Ma'ana yadda yake warkar da matacce, yadda yake farfado da matacce ita ma tana yi, yadda yake warkar da makaho ita ma tana yi, yadda yake duk abin da yake yi ɗin nan, ya ɗauki yumbu ya suranta tsuntsu ya busa fur ya tashi ya zama tsuntsu, ita ma ta yi. To me hikimar Allah ya ce wa ala walidatika, uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika, tuna ni'imar da na yi maka da ni'imar da yawa mahaifiyarka. Malamai suka ce hikimar, wato duk ni'imar da ɗa ya samu, to uwa za ta ci moriyarta, za ta ji daɗi a zuciyarta wani lokacin sama da yadda ɗan yake jin daɗin ni'imar. Ina ba ta fahimta. To kaga kenan shi aka yi wa ni'imar yake gudanar da wannan, amma ɗanɗanon ni'imar ba shi kaɗai ya ji ba, shi ya ji, mahaifiyarsa ma ta ji, kaga ta zama ni'ima gare su. Amma waɗancan ayyuka da mu'jiza duk shi kaɗai yake yi, ita ba ta yi. Dan kar wani ya fake da irin zahirin Qur'ani, kasa akwai irin rudu yanzu, sai wani rudin gwagwalwa ya kama shi, sai ce to kaga ai ni'ima ta ce so bi da abin da yake tana yi, abin da yake tana yi. Sannan a wannan ni'ima ce ta Annabi Isa shi kadai, amma ta ji daɗin ta a cikin zuciyarta tunda ɗanta ne ya samu. Kamar da Bahaushe ke cewa da arziki a garin wani gara a garin ku, da a garin ku gara a gidanku, da a gidanku sannan a jewa kanka kenan. Ma'ana idan a gidanku aka samu, ai kai ma zaka ji ka samu. To ballantana ɗanka ya samu, ai kai ma zaka ji ka samu kenan. Ina fata an fahimta. Duk wanda ɗansa ke sarauta shi ma ba sai ya canza tafiya ba, duk wanda ɗansa ke da mulki yake da wannan shi ma zai ji cewa eh ni din ma ba ɗana ne, ko ba haka ba? To haka lamarin yake. Dan haka tunda Annabi Isa ya samu, mahaifiyarsa ma kenan ta samu wannan dangi na ni'ima saboda ɗanɗanon ni'iman da take ji da zaƙinta da take ji a cikinta. An fahimta ko? Sai aya ta gaba Allah ce.
إذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Allah ce wa iz awhaytu ila al-hawariyin, tunawa al'ummar ka lokacin da na yi wahayi zuwa ga hawariyawa, wato su ne mabiya Annabi Isa waɗanda suka yi imani da shi. Abinda ake nufi da wahayi a nan ne musu ilhama, In kimsa musu, in jefa musu son gaskiya a zuci, su ji sun zaɓi gaskiya akan bata. Wannan shine wahayi din, ba wahayi na turo mala'ika ba. Tuna lokacin da na yi wahayi zuwa gare su an aminu bi, nace da su ku yi imani da ni wa bi rasuli, ku yi imani da manzona. Qalu, sai suka ce amanna, mun yi imani. Ya jefa musu wannan tunanin a zuciya ta hanyar gaman ƙatar ɗinsa na su karɓi musulunci, kuma sun karɓi musulunci. Qalu amanna, suka ce mun yi imani, wa shahad bi anna muslimun, kace da mu musulmi ne. Inda kai za ka yi magana da sai ka ce amanna wa shahad bi anna mu'minun, amma amanna wa shahad bi anna muslimun lil jam'i bayna al-iman wal islam, wato dan a hada maka tsakanin imani da me da musulunci a haɗe. Domin yayin da suka haɗu da juna, al-iman sai zanto shine al-a'malul qalbiyya, ayyuka na zuciya, kudurce cewa Allah kaɗai za a bautawa, yadda cewa akwai manzanni, akwai annabawa, akwai ranar tashin kiyama da sauransu. Amma abin da ya shafi al-islam sai zanto al-a'malul zahira, ayyuka na zahiri, sallah da azumi da zakka da jihadi da sauransu. To sai suka hada guda biyu, sun hada tsakanin ayyukan zuci da kuma ayyuka na ne na gabbai. Shine ma'anar amanna billahi wa amanna wa shahad bi anna muslimun. Iz qala al-hawariyuna, sannan lokacin da hawariyawa suka ce ya Isa ibn Maryama, ya kai Isa dan Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan min as-sama'? Wai me yasa suka ce ya Isa dan Maryam, ba su ce ba ya Rasulullahi? In sun ce haka da ba ya fi girmamawa ba? Ya nabi Allah, ba annabin Allah ba ne, ba manzon Allah ba ne ba? An fahimta? To amma suka ce ya Isa ibn Maryam. Malamai suka ce hikimar hikai ko zancen a haka a cikin Alqur'ani dan a jaddada wa su Kirista cewa fa Annabi Isa alaƙar shi da Allah alaƙa ce ta bawa da mai bawa. Shi Allah shine mai bawan, Annabi Isa shine bawan. Alaƙa ce ta mai bauta da wanda ake bautawa. Shi Annabi Isa shine mai bauta, Allah kuma shi ake wa bauta. Ba wai alaƙa ce ta da uba ba. In kana son ka san shi dan wane ne, to ba dan Allah ba ne, dan Maryama ne. Ya Isa ibn Maryam. Ai hawariyun ba su ne zaɓaɓɓun mabiyan shi ba. Da akwai aqidar cewa dan Allah ne da sai su ce ya Isa ibn Allah, to ba su faɗa ba. Sai suka ce ya Isa ibn Maryam, suka jingina shi zuwa gaba mahaifiyarsa. Ina fata an fahimta. Wannan kaga sai zanto raddi da mayar da martani da ansa ga waɗanda suka doge cikin kiristoci cewa wai Annabi Isa dan Allah ne. Dan ga zababbun mabiyan Annabi Isa ba su ce masa dan Allah ba, sun ce dan Maryam. Ya Isa ibn Maryam. Wato kaga ba wai kalma ce ta rashin kunya ba, kalma ce ta tabbatar da aqida. Kalma ce li hikayatil waqi, dan hikaito waqi yadda yake, faɗin abu yadda yake a aiwace. Hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan min as-sama? Shin Ubangijinka zai sami iko kuwa ya saukar mana da ma'ida daga sama? Menene lafazin ma'ida? Wato ainihin ma'ida, waɗansu malamai suka ce abinci, waɗansu malamai suka ce mazuban abincin. Amma a hakikanin gaskiya idan ka duba kamus, lafazin ma'ida ba wai abincin ba ne kadai, ba kuma alkhiwan mazuban abinci ko alkhuwan mazuban abincin ba kadai. A'a, mazuban abincin haɗe da abinci shine ma'ida. A Hausa ana fassara shi a ce kabaki, to kuma galibi kabaki ya abinci ne kala kala, ba kala ɗaya ba. To su ma ma'ida din a wancan lokaci wato akwashi ne ake yi ƙato, amma sai a yi rami rami a ciki, sashi sashi a ciki. A nan a zuba wani kalar abincin, a can wani kala, a can wani kala, a can wani kala, amma madaukin sa ɗaya ne. A ajiye a gaban ka, ka zaɓi wanda kake so dan girmama ka ko dan karrama ka. To shine suka ce hal yastati wa rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Ubangijinka na iya saukar mana da kabaki daga sama ko ba zai iya ba? A wata kira'a hal tastati'u rabbaka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Ma'anan wannan kira'a hal tastati'u anta an tas'ala rabbaka, shin kai din ka iya roƙon Ubangiji kuwa an yunzila alaina ma'idatan minas sama, ya saukar mana da kabaki daga sama? Ka roƙa ko ba ka roƙa ba? A wannan kira'ar kenan. A wata kira'an hal yastati'u, sai zanto aljam'u bainal qira'atayn, hal yastati'u idza nazaltahu, ma'ana hal yujibuka idza sa'altahu, hal yujibuka fi inzali ma'idatin minas sama'i idza sa'altahu an dhalika bin niyabati anna. Ina jin kun fahimci ma'ana. A madadin mu in ka roke shi zai ansa maka, shine hal yastati'u rabbuka. Dai idan suna nufin shin zai iya, wato suna shakkar yana da kudura akai ko ba da kudura kenan. Dole sai ka wancan fasaran kafin ka kuɓutar da imanin su. Dai idan kai fasaran shin zai iya kuwa, to ya zama shakka game da kudura kenan. Hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? Qal, annabi Isa ce da su ittaqullah, ku ji tsoron Allah in kuntum mu'minin, in har kun kasance mu'minai. Qalu, sai suka ce shi nuridu an nakula minha, mu abin da muke so Mu ci daga wannan kabaki da za a saukar daga sama. Wa tatma'inna qulubuna, zukatan mu su samu nutsuwa. Kada ka ɗauka cewa mun kafirce wa kudurar Ubangiji na mun yi dana da kudura, muna da ilimi Allah mai kudura ne, amma so muke yi mu samu yaqini. Kamar yadda Annabi Ibrahim da yake rabbi arni kayfa tuhyil maut, ya Ubangiji nuna mun yadda kake rayar da mutum. Sai Allah ce da shi awalam tu'min, ba ka riga ka yi imani ba cewa ina rayar da matattu? Qala bala, ya ce eh ya Ubangiji na yi imani, walakin liyatma inna qalbi, amma so nake zuciyata ta ƙara samun nutsuwa, in ƙara samun imani doriya akan nada. To su ma a nan abin da suke nema ke, nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana, sannan mu ƙara sani cewa lalle ka faɗa mana gaskiya cikin kiran da kake mana, wa nakuna alaiha min ash-shahidin, kuma zanto masu ba da shaida akan cewa eh lalle ka baki ya taɓa sauka daga sama, sai mu ba da shaida mu doras ga wanda zai zo baya nan gaba, wanda za a haifa baya nan, mu ma ba da tarihi ko da bayan mun tsufa ne. Shine abin da suke nufi. Sai ce
قال عيسى بن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Ubangiji ta'ala ya ce qala Isa ibn Maryam, sai annabi Isa dan Maryam ya ce, kaga a nan duk ƙara rushe wancan aqida ce. Yace Allahumma ya Allah rabbana Ubangijinmu anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukar mana da kabaki daga sama, wato mazubi da ke ɗauke da nau'ikan abinci na alfarma na ƙasaita daban-daban. Takunu lana idan, wato minas sama'i daga sama, takunu lana idan, ma'ida ɗin nan za ta zame mana wani idi, ma'ana a faɗi ranar da za a saukar mu mayar da ranar ranar idi, ranar taro, ranar farin ciki. Summil idu idan li'audihi marratan ba'da marra, shi idi an ce masa suna idi dan saboda maimaituwa da yake yi, sai ya zanto idi daga ada ya'udu audan wa idan, abin da yake maimaituwa. Dukkan wata rana ta farin ciki da take maimaituwa ita ce idi. A sanya mana rana sai mu yi shela kowa ya ji, a sanar a ƙasa, a zo a taru ga kabaki zai sauka daga sama, shine takunu la'idan li awwalina, ga na farkon mu, wa akhirina da na ƙarshen mu, wa ayatan mink, kuma wannan ya zanto mu'jiza ce daga gare ka ya Ubangiji. Warzuquna, ka arzuta mu, wa anta khairur raziqin, lalle kai ne fiyayyen masu arzutawa. Qala Allah, sai Ubangiji ta'ala ce inni munazziluha alaikum, ni zan saukar muku da wannan din, zan saukar muku da kabaki daga sama. Faman yakfur ba'du minkum, amma dukkan wanda ya kafirta ba'du bayan an saukar da kabakin, minkum cikin ku, fa inni u'adhibuhu azaban, lalle zan yi masa wata irin azaba, la u'adhibuhu ahadan min alalamin, wanda ba zan taba yin ta ba ga wani daga cikin halittu. Wato azabar da za a yi masa ita ce mafi tsananin azaba. Kun yadda a saukar ko ba ku yadda ba? Abinda Ubangiji ta'ala ce kenan. Daga nan sai kissar ta ƙare, ba a ce mana an saukar ba a saukar ba, an same su an ce to ga abin da Allah ce, kun yadda ba ku yadda ba, kissar ta ƙare a nan. Sai wannan ya ba da dama malamai su ci gaba da sharhi da kalato me ya faru bayan nan, dan abin da za a faɗa nan gaba kuma maganar kiyama. Kaga riga an gama wannan maganar ka baki. To sai malamai suka yi saɓani, waɗansu malamai suka ce an saukar, ko shakka babu an saukar da wannan kabaki. Aka ce menene hujja ku? Suka ce Allah ya ce inni munazziluha alaikum, lalle ni zan saukar. Suka ce alkawali ne, idan ko Allah ya alkawali baya saba. Inni munazziluha alaikum, ni mai saukarwa ne akan ku. Waɗansu malaman suka ce ba a saukar ba. Aka ce me shi hujja ku ce ba a saukar ba? Suka ce dukkan littattafai, dukkan wani kwafi na Bible da ke hannun almajiran Annabi Isa har ya zuwa yau ba a samu guda ɗaya da ya ambaci wannan ma'ida din ba.
Da wanda aka rikitar din da wanda ba a rikitar da shi ba, duk gaba ɗaya ambaton wannan ma'ida din ya zanto gaba ɗaya babu shi a ciki. Inda ko ta faru to da nukila an tariqin mutawatir, da an rawaito ta hanyar mutawatir. Hadisan da ake kafa hujja da su wajen saukar hadisai ne da'ifai. Da haka Ibn Kasir ya ce a hakikanin gaskiya babu da wani dalili a sarari na cewa an saukar. Yace duk da Ibn Jarir ya ce shi an saukar ce, amma akwai nazari a cikin maganarsa. To a nan gurin magana ce ta saɓani tsakanin malamai. Ko shakka babu wani dalili ingantacce ta fuskar aya ko hadisi da zai ce an saukar, sai dai a kalaci inni munazziluha alaikum, a ce Allah ya alƙawari. Idan wani zo wanda ya musu sai ya ce ai alƙawarin da yayi ya bayar ne tare da condition, tare da sharadi, inni munazziluha alaikum, zan saukar akan ku na yadda, faman yakfur ba'du minkum, amma fa duk wanda ya kafirce fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu adaman alamin. Kun yadda da wannan ko ku yadda ba? To ba dawo ba aka ce sun yadda, balantana a saukar, ko a ce ba yadda ba, balantana a ki saukarwa. Kaga babu bayani. Ina fata an fahimta. Amma abin da ke hannu na hadisai, babu hadisin da yake da ƙarfi wanda ya nuna cewa an saukar, duk galibi hadisai ne da'ifai. Ina fata an fahimta. Maganganu na malamai da dama cikin salaf sun nuna cewa ba a saukar ba. Ina fata an fahimta. Anan da yake ta kare daga wani dangane da wannan, sai kuma abin da zai zo ranar tashin kiyama.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ قالوا سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Wa iz qala Allah, tuna lokacin da Ubangiji ta'ala zai ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Isa dan na Maryamu, a anta qulta lin nas ittakhizuni, shin kai ne kace da mutane ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah, ku riƙe ni ni da mahaifiyata a matsayin alloli haɗe da Allah, kai ne kace haka? Qala, sai annabi Isa ce subhanak, sarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, ka fi ƙarfin a samu wani Allah tare da kai, wani abin bautan tare da kai. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, bai dace ba a gare ni in faɗi wani abu wanda ba ni da haƙƙin faɗarsa. In kuntu qultuhu faqad alimta, in har ko na faɗe shi ya Ubangiji ka riga ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, ka san abin da ke cikin zuciyata amma ni ban san abin da ya shafe ka ba sai wanda ka sanar da ni. Innaka anta allamul ghuyub, lalle kai ne masanin gaibu, dukkan abin da ke koyi. Ma qultu lahum, da dai ban ce da mutane na mabiyana komai ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi kace in faɗa. Abin da duk baka sa ni ba ban faɗa ba. Abin da ko ka umarce ni da shi ɗin nan shine ani ibudullaha rabbi wa rabbukum, ya ku mutane ku bautata ma Allah Ubangiji na ubangijin ku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, wannan kan zan iya ba da shaida akan su matuƙar rayuwata a cikin su. Na san suwa suka ansa suwa suka kafirce. Falamma tawaffaitani, amma yayin da ka karɓi rayuwata, kunta anta raqiba alaihim, ka zama kai ne mai tsaro akan su, ni ban san ko me ya biyo bayan rayuwata. Wannan ke nuna annabawa ba su san gaibu ba, wato ya san abin da yake faruwa lokacin da yake da rai, amma bayan ya mutu bai sani ba wa ya saba waye bai saba ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma lalle kai mai iko ne akan komai. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, Idan har ka yi musu azaba, to ganin damar ka ne, kai ne dama bayin ka ne. Wa in taghfir lahum, idan ku ka yafe musu, fa innaka antal azizul hakim. To ya Allah, kai ne al azizu wanda yake mabuwayi, sannan al hakim. Wato ka yafe musu ne ba dan tsoro ba, dan kai mai izza ne. Ka yafe musu ne dan hikima, dan kai al hakim. Shine hikimar ƙara cewa da cewa fa innaka antal azizul hakim. To abin tambaya a nan gurin, wannan magana da za ta gudana tsakanin Allah madaukakin sarki da Annabi Isa ta riga ta faru ne a nan gidan duniya, ko kuma sai gobe kiyama za ta faru? Malaman tafsiri sun kai sun komo cikin waɗanda suke inkarin wato abin da zai faru dawar Annabi Isa, suna kafa hujja da cewa ai wannan ayar wato ainihin ta nuna wannan zance ya riga ya gudana tsakanin Allah da Annabi Isa. Me hujja su? Suka ce Allah ya ce qala iz qala Allah, Allah ya riga ya ce, inda zai ce ne nan gaba sai a ce iz yaqulu Allah, yayin da Allah zai ce nan gaba ke. Dan fili mudari yana nuna aikin da ake yi yanzu da wanda zai zo nan gaba. To a hakikanin gaskiya wannan magana ce ta tsabagen hankali da kuma rashin zukar ko ɗanɗana zaƙin larabcin Alƙur'ani. Wanda duk ya ɗanɗana zaƙi na larabcin Alƙur'ani ya san akan kawo fi'ili madi ana nufin mudari. Ubangiji ya ce ata amrullahi fala tastajilu. Kowa ya da kiyama ce. Allah ce kiyama ta riga ta zo, ku daina gaggawa. Ah, yanzu ta zo din, da ta zo da yanzu muna nan, da yanzu ana jan baki ana fasara. Amma ce za ta zo, amma sai ce ta zo dan tabbacin zuwa. Iqtaraba lin nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Azifat al-azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bi jahannam. Kaga jaa rabbuka ya riga ya zo ne ko zai zo nan gaba? Nan gaba zai zo, ba ya riga ya zo ba ne ba, sai kiyama. Waji a yawma izin bi jahannam, an riga an zo da ita ne ko sai nan gaba ne za a zo da ita? Sai nan gaba ne za a zo da ita. An gane ko? Wa umilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkatan wahida, an riga an cicciɓi ƙasa da sama da duwatsu aka nike su iyakacin nikewa. An riga an yi ko nan gaba ne za a yi? Nan gaba ne za a yi. Amma aka ce fa humilatil ardu, humilat kaga fi limadi ne, amma sai aka ce za a yi ana nufin an, aka ce an yi ana nufin me za a yi. Wannan shine abin da ya faru cikin Alkur'ani. Kuma duka abin da ya faru a nan gaba ɗayansa ya shafi kiyama ne, ba wai daga nan wa iz qala Allahu zuwa ƙarshe. A'a, tun daga yawma yajma'u Allahu ar-rusula har zuwa nan ƙarshe duk a kiyama ne za a yi wannan. A kiyama ne bayan an tara manzanni Allah zai kira Annabi Isa na cewa ba ni ne maka kaza ba, ba ni ne, a gaban sauran manzanni. Malamai suka kafa hujja da wannan kan darajarsa. Ma'ana annabawan da suka yi zamani da shi da wanda ba su yi zamani da shi su ji ga wani annabi fa zo bayan su ga matsayin da ya samu.
Na'am.
Duk ranar tashin kiyama ne. Don idan ka lura da larabcin, ka ɗauki yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujitum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyubi iz qala Allah. Kaga iz ɗin nan yana da alaka da yawma, yawma iz qala Allah kuma dai. Wazkur lahum yawma iz qala Allah ya Isa ibn Maryama. Ina fata an fahimta. Wa iz auhaitu, wannan da ana labarta Annabi Isa ne. Wa iz auhaitu, tunan lokacin da na yi wahayi zuwa ga hawariyawa su yi imani da kai. Wa iz ɗin nan ya zanto ma'atufi ne akan iz qala Allah na can da ya wuce. Ina fata an fahimta. Duk waɗannan iz iz ɗin nan da suna da alaka da yauma na farko.
Na'am.
Gaba ɗaya ana magana ne a ranar tashin kiyama ne Allah ke mai da jawabi tsakaninsa da Annabi Isa a gaban dukkan mutane, a gaban dukkan duniya, kowa ya shaida ga matsayin Annabi Isa. Kuma wannan ke nuna za a kunyatar da Kirista kunyatarwa ta ƙarshe. Yadda su suka shelanta dan Allah ne a gaban dukkan duniya, wanda suke na da da na yanzu da wanda za su zo nan gaba, ana tabbatarwa ba kai ne dan na Maryam ba, shin kai ne kace da mutane kaza? Ya ce ba ni ba ne ba. Shin kai ne kai kaza? To kowa faɗa muku, ma'ana shedan kenan ya faɗa musu. Ƙarshen kunyatarwa ke. Wala dukkan Kirista mai hankali da Allah ya so shi da rahama, inda zai bi waɗannan ayoyin a cikin Alkur'ani kuma ya nemi ƙarin bayanin su na wani wanda ya san musulunci, to zai taimaka sosai da sosai ya fahimci mai addinin musulunci. Don galibi Christianity wato an cakuɗa shi da ababai da dama wanda hankali ma ba zai karɓa ba in mutum yana da wayo da basira. A ce maka abu uku ne kuma a ce maka ɗaya ne, ya zai zama uku ya zama ɗaya a lokaci guda? Hankali ba zai karɓi wannan mathematics ɗin ba. Babu yanda za a yi wannan ya shiga cikin kwakwalwar mutum lissafin ɗaya uku kuma lokaci guda, hankali ba zai karɓi wannan. Dan haka dai wannan shine abin da zai faru a wannan lokaci. In tu'azibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sai Allah ce
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullah dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah ya yi wa mutane huɗu ba wata rana ce: ya ayyuhan nas, innakum mahshuruna ila Allah. Ya ku mutane, za a tara ku a gaban Allah ranar tashin kiyama, hufatan, kafafun ku ba takalmi, uratan, kuna tsirara ba mai tufafi, gurlan, kowa da loba, shayi da aka yi wa mutum ko kaciya da aka yi masa ta koma da take da. Sun maƙala, sannan annabi ya karanta kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Lalle irin yadda muka faru halitta haka za mu mai da ita, yadda ka fito ciki haka kuma za a tashi karan tashin kiyama. Wa'adan alaina inna kunna fa'ilin, alƙawali kenan da muka yi, lalle mu masu aikatawa ne. Sun maƙala, sannan manzon Allah ce: ala, ku saurara ku ji, inna awwalal khalaiqi kusa yawmal qiyama, farkon halitta da za a yi wa tufafi ranar tashin kiyama Ibrahim, shine annabi Ibrahim. Ala, ku saurara ku ji, wa innahu yuja'u bi rijalin min ummati, za a zo da waɗansu mutane cikin al'ummata, fa yu'khadhu bihim zata shimal, sai a yi hagu da su. Fa aqulu ya rabbi usayhabi, sai in ce ya ubangiji waɗannan mabiyana ne. Fa yuqalu, sai a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai baka san me suka kirkiro kafin ka ba, bayan ka ba. Fa aqulu kama qala al-abdu salih, sai in faɗa irin yadda salihin bawa zai faɗa, shine annabi Isa: wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ubangiji ta'ala ce: qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Wannan ita ce rana wadda gaskiya za ta amfani masu ita. Allah ka sa mu cikin wanda gaskiya za ta amfani su. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha, za su dawama a ciki. Wato inda a ce babu abin da aljanna tafi duniya da shi sai abu biyu, ya kamata mutum ya fifita lahira. Kuma irin na nan na jin daɗi shine a can. Kawai fifikon abu guda biyu ne.